A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Magana ta kiwon lafiya, bincike da nazari zai ta ciki gaba da samuwa ba don komai ba domin taimaka ma al'umma ta kowane irin fanni. Masu maganin gargajiya suna nasu, Islamic chemist da kuma daktoci wanda suke amfani da na zamani, duka an haɗu ne guri ɗaya ba don komai ba don a taimaka ma al'umma. Idan akwai niyyar haka da hadafin haka a cikin zuciya, shine za a samu lada. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai aiki da komai sai niyyarka da take cikin zuciyarka. Bincike da kamar yadda yake ta fitowa, kuma tabbas an ƙara yin bincike a kaina, musamman mata da suke a shaye-shayen magungunan mata. A so da yawa duk mutumin da yake mu'amala da harkar lafiya, kama daga na Islamic chemist, na gargajiya, na asibiti, zai samu mutum 10, wato zai samu 8 cikin 10 a cikin irin wannan matsaloli da ake magana na saurin inzali wajen saduwa. So da yawa mutum zai a kawo wato cututtuka wanda aka sani, wanda kowa ya riga ya san su mafi yawa, da masu ba da maganin da wanda ba su ba magani. Wanda idan aka kawo matsala za a ce akwai matsala ta sanyin mara, akwai matsala ta basir, akwai matsala ta diabetes, sannan kuma akwai wato matsala ta hawan jini, wanda suna ɗaya daga cikin sabubba wanda suke sabbaba idan mutum ya je kusantar iyalinsa ba zai ɗauki dogon zango ba dogon lokaci. So da yawa mutum za ka ba shi magani na wata 1, wata 2, wata 3 akan wannan matsalar, kuma sannan ba shi kaɗai ba, domin in dai aka ce akwai sanyin mara infection, ƙa'ida ne da na gargajiya da na asibiti ana haɗuwa ne wajen taimaka ma juna. Namiji zai yi, mace za ta yi, mutum ɗaya baya yi. So da yawa ni shaida ne haka, zan ba mutane magunguna da dama akan abin da ya shafi wannan saurin inzalin da saurin kawowa, sai ka ga daga bisani an yi wannan maganin an ƙare, amma zuwa ɗan wani lokaci sai ka ga cuta ta dawo ko kuma an dawo irin gidan jiya. Bincike da aka yi akan abin da ya shafi harkar lafiya na ɗan watannin nan da suka bayyana, wanda muka yi research, muka yi bincike, shine haƙiƙanin abin da yake faruwa wajen sa maza suna saurin inzali shine akwai magunguna da mata suke sha, kama daga haki. Mun ka koma ɓangaren Kebbi, Zamfara, Sokoto, suna kiran shi haki. Ana magana cewa maganin mata mai saukar da ni'ima, mai sa mace ɗanɗano. Afuwan da kalaman da na yi amfani da su ina yi ne ma'azratin ila rabbina domin a fahimci abin da nake so zan faɗa. Idan muka dawo nan ɓangaren mu Kano, Kaduna, Katsina, Maiduguri, wato Bauchi, abin da ya kama Yobe, za ka ji ana maganin ni'ima ko kuma maganin wato wadda zai sa mace ta farfaɗo ko kuma gyaran gida. Duk an haɗu ne akan waɗannan abubuwa da mata suke sha wanda yakan musu yawa. Wannan daga baya kuma akan samu mata suna sa abubuwa na matsi kala kala wanda yake.